Hukumar Kwastam reshen jihar Kano ta sanar da kama wasu manyan motoci guda huɗu ɗauke da kayan abinci a wani mataki na yaƙi da fasa-ƙwauri. A cewar sanarwar da Sa'idu Nuruddin, kakakin rundunar jihar Kano, ya fitar, jami'an sun kama motocin da ke jigilar kayan abinci masu yawa da aka ware domin fitar da su ba a bisa ƙa'ida ba a kan hanyar Haɗeja Taura Ringim a jihar Jigawa. Kayayyakin da aka kama sun haɗa da busasshen kifi guda 1,505, buhunan shinkafa guda 17 da buhunan wake guda biyu. Bayan ruwan sama na sa'o'i 8 da ake ci gaba da yi a jihar Legas, Legas ɗin tana fuskantar ambaliyar ruwa. Ruwan saman da aka fara tun daga ƙarfe 2 na safe zuwa ƙarfe 5 na safe a wasu yankuna a jihar Legas ɗin yana ci gaba da kwarara har zuwa ƙarfe 10 na safiyar ranar Talata. Hukumar NEMA ta shawarci mazauna yankin, musamman mazauna ƙaramar hukumar Alimosho, da su nemi wasu hanyoyi. Mazauna Legas ɗin da dama sun maƙale a gidajensu da motocinsu sakamakon ambaliyar ruwa da ya mamaye manyan tituna bayan da aka shafe watanni ana fama da zafin rana. Jami'an hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya, ASP Olumuyiwa Adejobi, ya yi wani kakkausar gargaɗi game da ƙerawa da siyarwa ko kuma amfani da kayan 'yan sanda da sauran makamai na kayan aikin hukumar ba a bisa ƙa'ida ba. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Twitter a ranar Talata, Adejobi ya jaddada cewa yin amfani da su ba daidai ba ne, kuma yana iya haifar da matsala ga 'yan ƙasa da kuma ƙara taɓarɓarewar tsaro. Ya kuma jaddada muhimmancin samun amincewar hukumar daga amfani da kayan 'yan sandan wajen yin fina-finai, inda ya ƙara jaddada cewa amfani da irin waɗannan abubuwa ya saɓawa dokan ƙasa kuma za a hukunta duk wanda aka kama. Kamfanonin siminti sun amince da su rage farashi daga ₦10,000 zuwa ₦8,000 ko kuma ₦7,000 a kan kowace buhu, matuƙar gwamnatin tarayya ta amince da sharuɗɗansu. An cimma matsayar ne a wani taro da ministan ayyuka David Umahi ya shirya wa kamfanonin. Umahi ya gargaɗi masu kamfanonin siminti a wani taro a Abuja bayan da farashin simintin ya tashi zuwa ₦15,000 a wasu yankuna a ƙasar nan. Da yake jawabi bayan taron, Doris Uzoka Anite, ɗaya daga cikin shugabannin kamfanonin siminti, ya bayyana rashin kyawun hanyoyi, tsadar makamashi da kuma tashin dalar Amurka a matsayin abubuwan da suka haifar da tashin siminti. Shugaban ƙungiyar Hamas Ismaila Haniyeh ya isa birnin Alkahira domin tattaunawa da jami'an Masar, a cewar wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar. Tattaunawar za ta mai da hankali ne akan yanayin siyasa da ci gaba da ake samu a wannan fanni, da kuma ƙoƙarin dakatarwa na wuce gona da iri, da samar da agaji ga 'yan ƙasar da kuma ciyar da manufofin al'ummar Falasɗinawa gaba.